Bari littafi na 36. Alhaji Maikol tare da iyalansa suna zaune a falo suna hira hankalinsu kwance, kayan marmari ne a gabansu suna ci cikin nishaɗi da farin ciki da kwanciyar hankali. Khalifa yana saman cinyar mamansa tana shafa kansa cikin kulawa, shi kuma Alhaji yana ɓare apple yana saka mai a bakinsa. Sun manta da lamarin wata Ladi, bare su yi maganar yaya ta kwana ko kuma wani hali take ciki. Su kawai hankalinsu yana ga sabgar gabansu. Sallamar mai gadi ce ta sa suka tsagaita da hirar tasu cikin ƙyamar talaka ƙanwar Khalifa take dakawa mai gadin tsawa. Kai, meye zaka wani shigo mana falo kana wata sallama kamar mahaukaci, ka cika wa mutane kunne? Jikin shi yana rawa na afuwan Hajiya ƙarama, ga wannan takardar wani yaro ne ya ce a bawa Alhaji. Amsa ta yi a wulaƙance, kana ta koma ciki daga tsaye ta miƙa wa Alhaji, sannan ta koma saman sita ta kwanta. A fili Alhaji yake karanta takardar. Kotun shari'ar Musulunci da ke zaune a kan hanyar Zaria Road tana miƙo takardar sammaci ga Khalifa Alhaji Maikol a bisa yadda ya yi watsi da daraja da ƙimar aure bayan rattaba saki har biyu kai tsaye ga matarsa. Hakan bai masa ba, kai tsaye ya afka mata kamar fyaɗe ba tare da sanin ƙimar ɗan adam ba. Saboda haka wannan kotu mai adalci tana neman Khalifa shi da mahaifinsa ranar Litinin mai zuwa da misalin ƙarfe 9 safiya. Wata dariya Khalifa ya saki ta ƙeta, shi ma Alhaji haka yi ta dariyan har da kifawa. Bayan sun gama jin komai daga baya daga wajen Alhaji, ho talaka bawan Allah, ni yau talaka da ke ƙasa na ke shigar da ƙara, tab lalle sun taro faɗa da ni, Alhaji ya faɗa yana fidda wayarsa. Lauyan shi ya kira yana dariya ke sanar da shi, shi ma lauyan Alhajin dariyan yake, kana ya ce mai su bar komai zai bincika kes ɗin. Katse wayar yayi yana mai cewa ita ma ai shari'a har kashe wayar yana mai cewa ina ma a shari'ar har gobe domin zai gwada musu ƙarfin kuɗi ne. Khalifa kam dariya yake domin ya riga ya saba lalata 'ya'yan aikin gidansu ma ko da kwanaki uwar wata yarinya daga cikin masu aikin nasu ya ma 'yarta ciki da ta kai sa ƙara, a ranar aka kori kes ɗin saboda sun yi toshiya da kuɗi. Don haka wannan bai ɗauke shi a bakin komai ba domin ya san tunda suna da kuɗi sun gama komai, ƙila ma reshe ya juye da mujiya. Ɓangaren Ladi kuwa sosai take samun kulawa saboda yadda Aliyu ya saki kuɗi komai yana tafiya mata cikin sauri, hatta ɗinkin ma da aka mata yanzu ya fara cirewa. Haka zalika matsalar abinci ma ba su da ita saboda yadda Aliyu ya sa aka kai musu kayan abinci can gidansu na 'yan kusan, sannan ya ma samarin gidan alƙawarin aiki a kamfanin shi na tokarawa da zarar an fara aiki. Ranar da suka taso suka ji maganar kotu da kuma wannan aikin da ya samar a 'ya'yansu, har kuka sai da suka yi suna cewa da ɗa da dukiya ba a musu mugunta domin baka san wanda zaka ɗora ba. A da sun ƙyamaci 'ya'yan ɗan uwansu, ashe a jikinsu za su huta. Rayuwa kenan, kamar za su ari bakin godiya wajen Aliyu ranar har sai da ya ji babu daɗi, sannan ya musu sallama ya tafi gida. Ranar ma bai juya Baby ba saboda gajiya, ko Khadija ma bata gan shi ba. Ya kulle kansa a ɗaki yana faman tura saƙonni a odan kayan shi na kamfani da yake son ya je ya taho da su nan da wata 2. Ya kai wajen ƙarfe 2n dare yana abu ɗaya kafin ya kashe system ɗin ya kwanta. Washe gari ranar Talata nan ma sun samu baƙi daga kamfaninsu, bai shigo gida ba sai dare. Zama a gefen gado yana cire safar ƙafar shi sannan ya tuɓe suit ɗin jikinsa. Wayarsa ya zaro ya lalube namba Goma, ringing ɗaya Goma ya ɗaura. Bayan sun gaisa ya ce mai yana son ya ba Mufida waya ta kai wa Baby. Cikin bin umarni Goma ya ba Mufida waya ta kai mata. Tana kwance saman sofa tana faman baccin da ya zame mata jiki tun da ya tafi bata da aiki sai na bacci. Umma Mufida ke aiko mata da abinci da daddare kuma su Mufida su zo su taya ta kwana. Sallama Mufida ce sannan ta ɗan bugi ƙafarta. Anti ki tashi ga waya, in ji abban mu. Cikin magagi ta amsa tana matsa fuska. Mufida juyawa ta yi aiko nan wayar ta hau ringing, sai da ta fita waje ta zub da miyau daga cikin bakin da sannan ta ɗaga. Assalamu alaikum, ta faɗa muryarta mai alamun bacci. Lumshe idanu yana shafa sanin amma alaikum salam matan Haidar. Gaban da ya faɗi jin muryarsa kaɗai ya hargitsa mata lissafi. Ka manta da ni ko? Zaro idon sa ya waje kamar tana gaban shi. Baby na, ashe zan manta da kaina? Hope kina lafiya dai. Tura mai baki tai kamar yana gabanta. Amma yau kwana 3 bana tare da kai, ko waya ba kai ba. Rarrashin ta ya soma yi cikin so da kuma da ƙauna. Nan da nan ta soma dariya tana tambayar shi yaushe zai dawo. Me kike tanadar min na dawon? Cikin sakarci ta ce mai tab, ni fa wallahi tun da ka tafi bana girki. Gabansa ne ya faɗi cikin sauri kuma ya ce subhanallah, me yasa? Ni wallahi bana son warin gas ɗin. Ranar da ka tafi na kunna zan ɗora ci. Ka san har amai nayi fa. Shine Umma Mufida ta hana ni girki. Ita take kawo min komai, bana son komai in ba tuwon ba. Sai kuma kaina yayi ta min ciwo da zazzaɓi ne ta amai da safiya da magariba.
Na ta bacci, wallahi wani bin ma fa akan sallaya nake bacci. Lumshe idanuwansa ya luf yana shafa kwantaccen gashin ƙirjinsa. Laso ƙasan leɓensa yayi waɗanda suka ɗan bushe kaɗan. Ko bai karatu likita ba ya san abin da take nufi. Alhamdulillah, kina son mu samu baby boy mai sunan abbanki? Ya faɗa cikin raɗa. A'a, ta bashi amsa kanta tsaye. Gabansa ne ya faɗi cikin sauri ya buɗe idanuwansa. Saboda me kika ce min haka? Ya tambaya. Saboda bana son haihuwa gaskiya. Haka kawai salon in a ganni da ciki a san abin da muke da kai a ɗaki, ni wallahi ba za a yi ta min kallon. Dariya yake har da riƙe ciki, ƙuruciya tuburan. Lallai maza suna morewa in suka auri yarinya ƙarama, domin a nan za su san ta kan wauta da ƙuruciya. A san me madam? Ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa. A san abin da kake yin mana, kai yanzu baka ji kunyar amminka ba? Dariya yayi kaɗan wadda in ba ita ma babu mai jin irin dariyar da yake. Kunya a raya sunna? Aure fa sunna ce, sunna ce. Mu ta yaya aka yi aka same mu? Haba amaryata, ki daina faɗin haka please. Tura mai baki ta gam, ni wallahi ba zan iya wankin kayan kashi ba, sannan yaro ya ta sha min nono haka kawai, ni fa bana so. Nutsuwarsa ya gyara, ni dai na san nai ajiya a mararki, saboda haka ki kula min da kanki sosai kafin na zo mu je asibiti. In ban da abinki, ni ma fa na sha bare baby na, daman ai dan mu aka yi shi, ni da yara na kaɗai. Dariya ta yi har tana rufe idanuwanta sosai ta sake suna hira ba tare da ya fahimtar da ita abin da yake hasashe ba, sai dai ko da wasa bai nuna mata tana da shigar ciki ba. Saboda haka take-takenta na ƙuruciya a cewar suka yi masa wasa da ƙaddara. Sai da soma hamma sannan ya katse wayar, a nan wayar ta kwana a wajenta sai da safen Farida ta tafi da wayar wajen abban nata. Shi ko a daren kwanan sallah yana addu'a Allah ya sa hasashen shi ya zama gaskiya, babe tana da ciki. Duk da ba shi da tabbas, amma da safe kowa a gidan ya shaida yana cikin farin ciki saboda yadda ya dinga rabon kuɗi ga ma'aikatan. Hatta Khadija ranar sai da ta ga kada da safe. Hakanan ko ofis sosai yake yana harkoki da jama'a. Hakanan Lina, wannan tsohuwar budurwar tasa da take son shi, ita kanta da ta je ofis ɗin ta yau ɗin ta ga sauyi. A nan take bashi card ɗin bikinta tana yi mai bayanin ta karɓi musulunci, don haka aure za ta yi, za ta auri musulmi ɗan uwan ɗan nan ma'aikatar. Sosai ya farin ciki har ya sa ta kira angon nata ya musu kyautar maƙudan kuɗi, sa'annan ya musu fatan alkhairi suka tafi. Ko da ya tashi daga ofis daman kamar akan ƙaya yake, kai tsaye gidan baby yayi bayan ya gaya wa Khadija cewa yana da uzurin da zai kai shi safiya bai dawo ba. Tafiya ce mai tsayi daga kamfaninsa zuwa unguwar su da baby take. Sai da ya tsaya a kasuwar 'yan kaba ya sayo mata kayan fruit sa'annan ya nufi gidan. A hanyar da za ta sada shi da layin gidan ya yi parking ya nufi wani sabon gurin da ya gani wanda ake gashin kifi wajen da layi, sai da ya ɗan jinkirta kafin aka zo kansa. Leda biyu ya siya sa'annan ya tafi. Gate ya buɗe shigar da motar shi bayan ya kashe ta, ya ɗebi ledojin hannunsa ya nufi gaban ƙofar part ɗin baby. Spare key ɗin da ke hannunsa ya yi amfani da shi ya buɗe ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama. Ya nufi cikin gidan. Lokacin ƙarfe 5 ɗin yamma. Sosai ya mamaki yadda gidan yake tsaf, ko ina ƙal-ƙal, ga bakin famfo nan kamar ma ba a amfani da shi. Sallama yake ta fami ya ji shiru, sai ya ji shiru. Ƙofar falon ya nufa, nan dai yayi sallama tare da laluben wutar nepa ta haske falon, ga fanka tana kaɗawa a hankali. Tana kwance a ƙasan kafet ta cure hannuwanta a tsakanin cinyarta. Zuba ledojin da ke hannuwansa yayi da sassarfa ya nufi gabanta ya zauna da bas yana mai saka hannuwan shi ya tattaro ta gaba ɗaya ya ɗora ta a saman cinyarsa. Yana mai tsira ta da idanuwansa.
Ji yake yana matuƙar missing ɗinta, tamkar ya shekara 1000 bai ganta ba. Juya kanta tayi tana mai gyara kwanciyarta ba tare da ta san zuwan shi ba. "Ummi, Ummi, na dawo fa," ya faɗa yana hura mata iskar bakin shi. Lumshe idanu tayi tare da jan numfashi kaɗan. A hankali ta buɗe idanuwanta tarwai a saman fuskarsa. Janye jikinta tayi wanda yake zafi zau kamar wuta. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta nufi tsakar gida. Yawu ta zubda tana mai wanko bakinta sannan ta dawo ɗakin. "Sannu da zuwa, ina yini?" ta faɗa tana mai kallon sa, tana mai zama ɗan nesa da shi. Kafa mata narkakkun mayun mayatattun idanuwansa yana nazarin ta. Gaba ɗaya tayi wani irin duhu ta rame a maimakon ta ɗan ciko irin na masu ciki. A'a, ita sai abin duhun da tayi da kuma rama. "Zo nan," ya faɗa mata fuska ɗauke da damuwa. Ta ɗan ja jiki ta iske shi gab da shi, ta matsa kamar za ta hau saman jikin shi. Hannuwansa mai cike da gargarsa ko ta ina ya saka ya janyo ta. "Me ke damun ki? Na ji zazzaɓi a jikinki," ya faɗa cikin matsananciyar dariya. Ɗan zamewa tayi daga jikinsa tana yamutsa fuska, sam ba ta son warin turaren nan. Da sauri ta miƙe a guje tayi tsakar gida, tun ma a bakin ƙofa take kwarara amai tana mai saka hannu tana dafa maƙoshinta. Da ƙyar ta ƙarasa gaban rariya ta dinga sheƙa amai wanda babu komai cikinsa sai ruwa. Yana tsaye a kanta har ta gama aman, da kansa ya zuba mata ruwa ta wanke fuskarta da bakinta cikin Lokaci kaɗan ya gyara wajen, sannan ya kama ta suka nufi falo ya kwantar da ita a saman sofa. Idanuwansa jajir alamun damuwa tare da shi, ya ɗan matso gabanta. "Sannu kin ji?" ya faɗa a tausashe. Hawayen da take dannewa ne yake zuwa. "Ni dai ka matsa min, wallahi wannan turaren naka bana son shi, kamar zan mutu," ta faɗa tana juyawa ta yi rubda ciki tare da danne hancinta da tafin hannuwanta. Kamar zai yi kuka ya dube ta. "Na ji, amma dan Allah ki gyara wannan kwanciyar saboda gudun matsala. Bara na sauya kaya sai na kira doctor," ya faɗa yana mai tsayawa a kanta. Da ƙyar ya samu ta gyara kwanciyar tata tare da toshe hancinta da ɗankwalin atamfar jikinta. Ɗaki ya wuce ya sauya kayan jikinsa, sa'an nan ya fito. Wayarsa ya ɗauka yana mai dannawa ya kira likitan shi. Bugu ɗaya ya ɗauka, magana yake masa cikin harshen Nasara. Bayan sun kammala ya katse wayar. "Kani, me ke damun ki yanzu?" Cikin sauri ta miƙe daga kwanciyar tana mai dafe kanta, sannan ta zauna saman kafet tana kallon sa. Idanuwanta yayi wani irin ja cike da damuwa ya zauna a gabanta, ya saka hannuwansa ya kamo hannun ya tsira ma farcenta idanu, sun yi wani irin fari tas wanda ke nuna tana ɗauke da juna biyu. "Wallahi nima ban sani ba, amma baka ji yadda nake ji ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Look, dan Allah kada ki min kuka please, yanzu doctor zai zo kin ji?" ya faɗa cikin kwantar da murya kamar ba Ali ba. "Zafi nake ji, bara na yi wanka dan Allah. Ko zaka ce wa baban su Mufida ya kawo min ƙanƙara? Kullum in na ce ina so Mama Mufida ta ce ba zan sha ba. Wallahi ni kaɗai na san zafin da jikina ke min, ko fa zazzaɓi nake bana rufa saboda zafin jiki," ta faɗa muryarta tana rawa. "A'a, ba za ki sha sanyi ba, ki bari likitan da zai zo ya miki. Yanzu me zaki ci?" Juya mai ƙeya tayi tana kallon ƙofa, tana jin yana babatunsa, tayi masa banza, ita fa ala dole ya bata haushi. Tashi yayi ya ɗauko ledojin da ya zo da su ya miƙa mata gabanta. "Ki duba ko zaki samu abin da zaki iya ci," ya faɗa yana mai zama a gabanta. "Ni fa na gaya maka ƙanƙara zan sha da lemon Fanta." "Kamar yaya?" ya tambaye ta. "Ke ka ɗaukan kofi ka juya lemun, sai ka saka ƙanƙara ciki ka ƙara ruwa. Zan ta shan abuna har gobe. Gaskiya ba za ki sha sanyi ba. Wallahi kin ji ma na rantse," ya faɗa mata fuskarsa a ɗaure. "To shikenan," ta faɗa gwanin tausayi, sannan ta miƙe ta nufi uwarɗaka ta bar shi a nan ba tare da ta buɗe ledojin ba. Dafa kanshi yayi a haka Umman Mufida, wadda bata san da zuwan shi ba, ta yo sallama tana cewa, "Haba anty baby, yau tun safe baki ci komai ba kina ta zama a haka. Ga awarar na samo miki, wallahi sai da na fita wajen gari wai ko baccin ne dai baki tashi ba," ta faɗa tana yaye labulen ɗakin. Ganin sa a zaune yasa tayi saurin komawa tana mai jin tsananin kunyar sa. Tashi ya nufo tsakar gidan ya isko ta. A mutunce suka gaisa. "Kayi haƙuri, wallahi ban san kana gidan ba, da yake ban lura da motar taka ba ma." A sake ya ce mata, "La babu komai, ina laifin mai kula maka da naka. Nagode sosai da ƙoƙarin ki. Ta ce ke kike miƙo mata ma abinci nan. Nagode." Murmushi Umma Mufida ta, "Wallahi oga yarinyar ce take bani tausayi saboda cikin naku mai tsufa ne, ga laulayi mai zafin gaske. Baka ga yadda take fama ba. Kaga fa yau tun safe ko ruwa bata kai bakinta ba. Ta dage sai ta sha lemo da ƙanƙara. Wai na gaya wa babansu ya siyo mata, ni kuma na ƙi saboda ka san yadda sanyi ke lalata yaro a ciki, shi ke sakawa a haifi yaro da cutar limoniya. To shine ta ce awara kuma ka san babu a nan, wallahi sai da na fita da kaina na samo mata. Amman ai tana son awarar, sai na saka a kawo wake ana yi mata in ba takura." A sake ta ce, "Wani irin takura kuma uwa? Bara dai mu gani, ka san abin masu ciki hawa da sauka ne. In tayi na'am da ci ɗin ai sai ka siyo mata." Godiya ya mata kana ta juya ta fita daga gidan. Ɗaki ya shigo ya same ta. "Ga saƙonki in ji mata goma, ki fito falo ina jiran ki," ya faɗa yana mai komawa falon ya zauna. Cikin sauri ta fito sanin saƙon nata. Washe bakinta tayi tare da zama a gabansa ta amshi awarar. Ta buɗe, jikinta yana rawa ta soma ci hannu baka hannu ƙwarya. Duk yawan awarar sai da ta cinye tas har tana neman ƙari. "Don Allah a kawo min wata, wallahi akwai daɗi." Murmushin jin daɗi ya ganin yadda ta ɗan ci abinci. "To ga kifin nan da kayan fruit, awarar kuma za a siyo wake sai ana yi miki." Janyo Lolo tayi kamar abin arziki ta buɗe kifin ta ɗan yagi kaɗan ta kai bakinta. Wani masifaffen amai ne ya taso mata wanda kafin ta yi yunƙurin tashi tuni ya gama wanke su tas. Ta amayar da duk awarar da ta ci. Jan gefe tayi tana zuba uban nishi tare da dafa kanta da ke mata ciwo. "Sannu," ya faɗa a kasalance da tausayawa. Da kansa ya gyara ko'ina har da fesa turaren ɗaki, sa'an nan ya ɗaga ta ya kai ta tsakiyar gida ya tuɓe mata kayan jikinta. Komawa ɗaki ya sauyo kaya ya fito da wanda ya tuɓe ɗin, ya tari ruwa a famfo ya wanke mata jikinta, sai wani kare ƙirjin da take da hannu. Haka ya sunkuce ta ya kai saman katifa kana ya koma tsakar gidan. Omo ya zuba saman kayan nashi. First in history Aliyu sunkuye gaban famfo yana wanki, abin da ko singlet ɗinsa bai taɓa wankewa ba saboda suna da washing machine ɗinsu a gida. Amma yau soyayya da tausayi ya saka shi sunkuyawa yana wankin kayan
Aman Baby, hannuwan shi na masa zafi rashin sabo. Tana zaune saman katifa, ta sanya kaya zuwa doguwar riga, tana riƙe da carbinta a hannu, ta kammala azkar ya shigo ɗakin. Ganin sa ɗaure da towel ya sa ta ɗan kau da kanta saboda yadda ya cika mata ɗakin da girman jikinsa. Gaban jerin kayansa ya nufa ya shirya cikin farar jallabiya, sannan ya tako gabanta. "Sannu gimbiya, bara na je na yi sallah kafin doctor ya ƙaraso. Ke ma ya kamata ki yi sallah kafin na dawo." Murmushi tayi kaɗan tana kallon sa. "Bara na je na wanke kayan can. Ai na ji daɗin jikina wallahi, ba kamar ɗazu ba." Dariya ya kaɗan. Sai dai ki wanke ni, amma na kammala wanke kayan ai. Zaro idanu tayi waje Zaro idanu tayi waje can kuma sai ta yi rawar da ido. "Haba, ka dawo ko abinci ban baka ba, ban kai maka ruwan wanka ba, sa'an nan na haɗa ka da aiki." Tsira mata idanu yana kallon ta. "Na fa wanke, kar ki damu. Ni ai kin biya ni zaki gane. Ni ai kin biya ni, ba za ki gane komai ba sai na dawo za ki bani abincin ki mai daɗi. Allah ya sa na wannan karin ya fi na koyaushe." Da sauri ya fita jin ana ƙoƙarin tada sallah. Ita ma a hankali ta miƙe ta yi alwala, ta dawo ta tada sallah. Tana zaune saman sallaya suka shigo. Bayan sa wani mutum ne dogo siriri, Allah ya sa da hijab jikinta, shi ma ganin ta shirye ya sa ya mayar da ajiyar zuciya. Daman bai ma kawo tana falon ba, shi yasa suka shigo tare da doctor. A mutunce suka gaisa da likitan har yana tsokanar Aliyu, sannan ya fara fito da kayan aiki. Sako-sako ya mata, sannan ya bata wata kwalba ya ce ta je ta yi fitsari. Yanzu ta kawo masa. A kunyace ta amsa, shi ko Aliyu ko a jikinsa, sai ma hira da suke shi da likitan. Bayan ta kawo masa, zama ta yi a gefe guda tana kallon yadda yake zuba fitsarin a wani dogon abu. Mintuna kaɗan kusan 10 ya kammala komai cike da ƙwarewa akan aikinsa. "Congratulations Mrs. Aliyu, madam fa tana ɗauke da juna biyu na tsayin kwanaki 10." Cikin farin ciki Aliyu ya miƙa wa doctor hannu suka kuma musabaha, sannan ya ce, "Masha Allah doctor kenan. Kwana ɗaya ne abin ya samu saboda yau fa wannan kwanan mu 12 da aure." Murmushi doctor, "A daren farko ma ana iya samu bare washe gari. Lallai kai gwarzo ne, Allah ya inganta. Ga magunguna zan haɗa muku na ƙarin jini." "Na gode, amma tana amai fa." "Ok, shi ma in tana shan wancan jan maganin da na baku zai ɗan yi sauƙi. Ka san shi wannan dama kowace mace tana yin sa in tana da ciki. Marasa yin ba su da yawa." "Ok, na gode." Haɗa kayan sa yayi likitan, kana ya dubi Baby wadda take ƙunshe fuska. "To madam, Allah ya raya, sai mun zo suna." Dariya Aliyu yayi kaɗai. Yau doctor kana da babban kyauta wallahi. Mu je mota. Fita suka yi a tare da sau Baby ta yi ɗaki tana dariya wai yau ita ke da ciki. Oh, dama haka mama ta yi ta fama lokacin da take da cikin su. Katifa ta faɗa. Na yi wa ‘yata wanka da saka mata famfas, ta yi min kuka ne mata rawa, ta faɗa a fili tana dariya. Sallamar doctor ya yi da kuɗi masu yawa, kana ya dawo da ita tana dariya a ɗaki ita kaɗai. Zubewa a gabanta. "Ke ma kina murna zaki haihu kenan?" ya faɗa yana ɗaga mata gira. Bata ce komai ba, ta rufe fuskarta tana dariya. Wayar shi ya ɗauka ya soma neman layin Ammi. Bugu ɗaya ta ɗauka. Bayan sun gaisa ce, "Ammi, Ammi fa yau ba zan dawo gida ba saboda mai sunanki bata da lafiya, doctor kuma ya ce ciki gare ta. Ai mana addu'a Ammi." Sosai Ammi ta hau murna tana hamdala, nan ta ce ya ba wa Baby waya, amma fafu Baby ta ƙi amsa. Haka Ammi ta musu fatan alkhairi ta katse wayar. Usman ya kira shaidawa. Ai fa nan Usman ya ta murna yana musu tsiya wai ya cika haɗama. Lambar ya kira wadda yake cewa Usman ɗin ya tura masa. To bayan ya tura masa ne ya soma kira. Mama duk suna asibiti wajen Ladi. Hassan ta miƙa mata wayar. Amsa ta tare da yin sallama. Bayan ta ɗaga, jin muryar Aliyu ya sa yana gaishe da ita ya sa ta saki fuska a suka gaisa. Jim yayi kafin kuma ya ce mata, "Mama, ai mana addu'a don Allah." Murmushi mama ta sannan ta ce, "To Allah ya dafa maka dukkan lamuranka." "Amin mama, sai dai fa mama kin yi jika, wai Baby tana ɗauke da juna biyu. Ɗazu Dakta ke shaida min. Ga ta ma za ku yi magana," ya faɗa ba tare da jin kunyar haka ba saboda yadda yake ɗaukin ciki. Kunya ce ta rufe mama, amma jin muryar Baby ya sa ta dole ta yi magana. "Mama, kun manta da ni ko? Ina nan ba ni da lafiya, a kawon Ihsan mama." Murmushi mama ta irin nasu na manya sannan ta ce, "To na ji uwar 'yar yaƙi, haka kike masa wannan sangartan halan. To dai ki kula da kanki. Da wayonki na samu cikin Arfa, saboda haka ki kula da kanki. Allah ya raba lafiya, amin." Murmushi Baby ta yi. "Mama, Anty Hassana fa gata." Mama ta miƙa wa Hassana wayar wadda ta amsa tana murna. Nan fa hira ta ɓarke Hassana tana ba wa sauran suka gaisa. Sannan suka katse wayar kamar kada su rabu. Oh ni Aisha, yaran zo babu kunya, wa mijin Baby ke ce min bata da lafiya tana da ciki. Dariya Babar Ladi ta yi da Inna Suwaiba kan wasu abban Baby tana kwance. To ai zamanin ne sai a hankali. Yaran yanzu kamar jira suke, daga an haɗu sai ciki. Allah ya raba lafiya, wannan aure ashe rabo ne yasa aka yi sa cikin gaggawa. Nan fa hirar lissafin ciki ta ɓarke. Ai ni tun yanzu ma zan soma haɗa kayan yaji fa kafin barkono ya tashi, cewar Inna Suwaiba ƙanwar abban su Baby. Dariya Husaina ta yi
Na ma zata goye jika, mama za ta goye jika, Allah mai iko. Mako mata hannu mama tayi, babu ɗan da zan goya, kowacce cikin ku tayi goyon abinta. Sosai suka sake suna hirarsu har lokacin da suka tashi tafiya, suka yi sallama suka tafi. Ko da suka koma gida, mama kamar tayi tsalle don murna. Lallai Allah ne abin godiya a koda yaushe. Ita ko Baby tana gama waya da mama ta koma jikinsa ta kwanta tana lumshe idanuwa. Kama ta suka koma falo, tea ya haɗo mata da ta sha, ta sha magani, ta ɗan ci apple ɗin da ya zo da ita. A nan suka yi sallar isha, ta koma kan cinyarsa ta kwanta, hannuwanta ta saka tana ɗan jan gemunsa kamar yadda Umma Mufida ke mata lecture akan yawan wasa da sassan jikin mijinta. Amma inda ya fi ɗaukan hankalin shi a lokacin da kuke keɓance da juna. Ka san ɗazu fa ban ji daɗin wankin da kai ba, ya ji muryarta. Saboda me? Sabida Allah. Murmushi yayi a natse yake da ita, amma bai son ya nuna mata hakan. Ko don lalurar jikinta shi yasa ma shirun tasa tayi yawa. Hamma tayi tare da miƙewa a jikinsa, ta banƙaro mai ƙirjinsa tana cewa, bacci nake ji wallahi. Haɗiyar miyau yayi kana ya ce, okay, a rarrabe. Murmushin can ƙasa alamun ya soma hawa network. Ɗaukar ta yayi zuwa bedroom. Sauya kaya suka yi, ita ta saka wata half gown ta bacci, shi kuma ya sa only trouser a jikinsa ba tare da ya saka komai ba. Kwanciya suka yi bayan ya shafe musu jiki da addu'ar tsari. Buɗa mata jiki ya soma yi da salonsa tare da haɗa bakinsu waje ɗaya, hannuwansa zube a ƙirjinta yana sarrafa mata su. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya gama sauyawa, soyayya mai tsaya a rai yake gwada mata. Sosai suka kasance tare har lokaci mai tsayi kafin ya zare jikinsa a nata ya sunkuce ta suka yi bayi. Wanka suka yi suka koma baccinsu. Da asuba ma da ƙyar ya barta, yana dawowa suka su koma ruwa, wanda ranar ko ofis bai je ba, sai da Usman ya masa waya ya ce jinya yake. Yinin ranar sallah cin abinci kaɗai ke tada su. Saboda cikin Baby mai jarabar nacin miji ne, shi yasa baya gajiya. Ita ma kuma bata gajiya. Nan da nan aman ma ya tsaya, haka nan zafin jikin nata ya daina. Ko bai neme ta ba, ita za ta saka masa kuka ala dole sai ya ƙara. Abin har mamaki yake bashi. Sai da ya mata kwana 2 kamar na Dija sa'an ya koma ya soma ƙoƙarin komawa gida. Wannan karon ma sai da tayi kuka sannan ta bar shi ya tafi. Ko da ya koma gida shi ma a sukuku yake. Bayan wani samun sukuni. A shige da ficen ƙarar su Khalifa, wadda yau sauran kwana ɗaya a shiga kotu, wanda ranar ta kama zagayowar girkin Baby. Babu laifi yana ba wa Dija kulawa ita ma irin ta auratayya. Ranar da zai koma gidan Baby cewa Dija zai je Lagos zai kwana 2. Hakanan ya shirya ya nufi kotu, wanda yau ɗin ne za a soma gabatar da ƙarar da ƙarfe 10 safiya. Gaba ɗaya kotun ta cika, Khalifa kaɗai ake jira domin hatta Ladi ma ta sami zuwa kotun. Wanda aka ɗauko ta daga asibiti. Ƙarfe 10 saura alƙali ya shigo, wanda su ma su Khalifa suka shigo kotun shi da ubansa da 'yan gidansu da lauyansu. Hakanan ya Nura tare da sauran lauyoyin da Ali ya ɗauka su ma sun hallara, don haka ya soma magana kamar haka.